يحدث عن جدي عن أبي هريرة سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أكثر ما يدخل الجنة؟ قال: تقوى الله وحسن الخلق. قال: وما أكثر ما يدخل النار؟ قال: الفم والفرج. Na'am. Wannan hadisi an samo shi daga Abu Hurairah, Allah ya kare yadda gare shi, yana cewa su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an tambaye manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi dangane da kyakkyawan ɗabi'a, dangane da kyakkyawan ɗabi'a ko dangane da ma yudkhilul janna, ma akthar ma yudkhilul janna, me yake yawaita shigar da mutane aljanna ran tashin alkiyama? Qala, manzala sai ya ce taqwallahi wa husnul khuluq, shine tsoron Allah da kyakkyawan ɗabi'a, kyawawan ɗabi'u. Qala, an ci gaba da cewa, an ci ma marwasha sai ya ce masu tambaya sun ci gaba da tambayan manzon Allah, wa ma aktharu ma yudkhilun nar, to me ya kuma shigar da mutane gidan wutar tashin alkiyama? Qala al ajwafan, zana ce eh, wasu jaka ne guda biyu, ko ka ce wasu kwari ne guda biyu. Zana ce alfam shine baki, wal farj da kuma farji. Na'am, wannan hadisi ta Abu Huraira wanda mun faɗa matashiyar magana shine kyawawan ɗabi'u baicin fahimta ta addini. Lallai fahimta ta addini idan ya samu, in ba kyakkyawan ɗabi'a to mutum fa bai cika ba. Wajibi ne, su ne ababai manya-manya guda biyu wanda ake buƙatar kowanne ana buƙatar su a wurin gare ka. Kyakkyawan mu'amala bayan addini kenan. In an ce taqwallahi, tsoron Allah shine addini kuma kenan. Mu'amalanka da mahaliccinka, mu'amalanka da manzon Allah shine addini. Wa husnul khuluq, da kyakkyawan ɗabi'a kuma wannan na mu'amalanka da sauran halittu ne. Wanda mun ba da bayani mun ce shine asalin abin da addinin musulunci ke bayani. Shine abin da manzon sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk mutumin da ya zo wurinku, idza menene man atakum man tardawna dinahum wa khuluquhu zawwaju. Duk wanda kuka amince da addininsa, kuka amince da ɗabi'arsa, to ku ba shi aure. Su ne dai ɗabi'un nan guda biyu, taqwallahi wa husnul khuluq, bi ma'ana addini wa husnul khuluq. Addini da kyakkyawan ɗabi'a, kyakkyawan mu'amala. Da aka ce addini shine ya shafi mu'amalarka da Allah da manzon Allah. Kyakkyawan mu'amala kuma mu'amalarka da sauran halittu. Ɗabi'u abubuwa ne wanda suke, wanda mun yi bayani a baya, inda ka san fuffukan me fiffiken tsuntsu ne na dama da na hauni. In babu ɗaya, tsuntsu ba zai tashi ba. To haka ne wayannan abubuwa guda biyu, addininka da kuma me kyawawan ɗabi'unka. In babu ɗaya, har yanzu akwai matsala ko da ka je tashin alkiyama. Ka je da mu'amala babu addini, damuwa ne. Ka tafi lahira da addini babu mu'amala, damuwa ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa addini, sannan ya fi kowa kuma mu'amala. Ya fi kowa addini, Ya fi kowa ibada da tsoron Allah, sa'annan kuma ya fi kowa mu'amala mai kyau. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wayannan su ne mafi yawan abin da mutane kan shiga aljanna ran tashin alkiyama dalilinsu. Addini da kuma me kyakkyawan ɗabi'a. Shine sifan da Allah subhanahu ta'ala ya baiwa matan aure ta gari. Salihatu qanitatu hafizatu lil ghaibi shi bima hafizallah. Kaga duka ya hada ibada ne, addini ne da kuma mai da kyawawan ɗabi'a, kyawawan mu'amala. Wanda a wurin mace haka ake so, wurin ɗa namiji ma haka ake buƙata. Don haka ba za mu tsawaita nan ba, domin mun karanta hadisi a baya irin wannan, bayani irin wannan ya riga ya gabata. Mun matsa fara da bayani za mu yi maimai ne, haka ne? Don haka mun yi bayani a baya. Al'amuran da yakan sabauta mutum shiga aljanna ran tashin alkiyama. Abin da ba mu kara ba a baya wanda wannan hadisi ya kara shine sai an tambayi manzon Allah, to ma aktharu ma yadkhulun nar ko ma aktharu ma yadkhulun nar. Maci amana na cin amana duk ba wai kuma ne ba, neman abinci ne. Ba ga ba ne, neman abinci ne kawai. Duk wanda kaga yake zalunci bai wuce wannan ba, ya samu abin da zai ci, a zai saya na abinci ya kai gida da ci da shi da iyalansa, su ne kawai, shi ne kawai. Ya sa wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba wata jakan da dan wanda ya taba cika ta mafi sharri irin cikinsa. Ciki ɗin da ka gani nan, ba nan zai ce maka ya koshi, kuma ba ruwan shi, baya tantancewa da halal da haram, duk zai karɓa. Kai ne ya rage naka ka tantance mishi, amma in dai zaka ba shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to cikin ka ciki dole ka kiyaye duk abin da zaka sa a cikin bakin ka, dole ka kiyaye, domin matsala ce babba wanda zai kai kai baro. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu ɗabi'u guda huɗu idan kana da su to an baka arzikin duniya, ba abin da ya tsine maka daga duniya. Daga ciki akwai wa'ifatin fi doma, in ma ka ce sauƙin cin abinci, kaka cika cin abinci ka kai shi har wuya, in ma ka ce sauƙin burace-burace, duka dai me yake kai zuwa gare shi? Ciki. Ce in an baka kana mai kiyaye abin da zaka sa a cikin cikinka, manzala ce wallahi yana cikin abubuwan nan an baka na arzikin duniya. Domin kaffa kaffa da abin da zaka sa a cikin cikinka shi ne baka dama ka dinga tantance fa haramun da halal. Wanda baya wannan kaffa kaffa ba ruwansa ba, baya tantance, baya tantance. To shi kuma ciki, saka ciki ba abin da kake ginawa sai gangan jiki. Duk abin da ke da alaka da ciki to bai da alaka da ruhinka sam sam, bai da alaka da ruhinka. Abin da ke da alaka da ciki yana da alaka da gangan jiki. Shi kuma gangan jiki ko menene daga ƙasa ya zo kuma makomarsa ƙasa ne. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ciki aka halicce ku, cikin kuma ce za a saka ku a ciki, daga cikin ta ne za a tada ku tashin alkiyama. Don haka kenan gina gangan jiki kake yi wanda kurun daga ƙasa ka halitta, an ji aka ɗauki Ranka wanda daga sama aka zo da ita, aka hada su tare, su ne suka ba da kai. To kowane ɓangare ɗin nan kuma yana da abin da ake ciyar da shi domin ya samu cin gaba. Shi gangan jiki abinci ake ciyar da shi, kuma ba ruwansa ko halal ne ko halal zai karɓa, zai ginu da ita. Shi ranka kuma ba abin da ke raye da shi sai tsoron Allah, ibada, ɗabi'u masu kyau, su suke raya zuciya. Imani, imani na gaskiya, wannan ita take rayar da zuciya kuma. Ta da idan ka ba ta abin da ke rayar da ita, to sai ka gadar wa wannan gangan jikin samun nimar tashin alkiyama. Amma yayin da kai baris, to shi kenan. Gangan jiki zai jawo wa ranka samun mummunan makoma, wanda tun a kabari ita gangan jikin za ta fice ta zama ƙasa, wannan ran zai fara ɗauki wannan ɗimin da gangan jiki ya ja masa. Ko an gaya maka gangan jiki ne ke ɗanɗumin wannan bala'i a kabari, sai yana fice zama ƙasa ai. Ranka ne ke samun wannan narkon azaba, wanda ka ki bashi abin da zai rayu da shi shine imani, imani na gaskiya. Ambaton Allah da zikiri da imani su suke raya wannan rai da samun natsuwarta. Duka imani da zikiri ke raya da ita, ke sa mata menene natsuwa. Raka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne mafi sharrin abin da yake ruwan shigar da mutane gidan wuta ran tashin alkiyama. Zaka kina wajibi ne mu yi ƙoƙari mu kiyaye wa'annan ɓangarorin mu guda biyu, rayin mu da kuma gangan jikin mu. Ɓangarorin kai ɓangarori ne guda biyu, dole ana buƙatar ka kiyaye. Ka kiyaye to shine na ka tsira. Wannan hadisi kuma hadisi ne ingantacce, Albani ya inganta shi a silsilar sahiha ɗinsa, hadisi na 977. Shi hadisi ne ingantacce. Na sai hadisi na ƙarshe a wannan babin, hadisi na 295. Mana ke cewa da sana Ibrahim bin Munzir qal hadathana Ma'an عن معاوية عن عبد الرحمن بن جبير عن أبيه عن نواس بن سمعان الأنصاري أنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البر والإثم، قال: البر حسن الخلق، والإثم ما حق في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس. نعم. Wannan hadisi an samo shi ne daga Nawasi bin Sam'an al-Ansari, shi rawaito wannan hadisi, annahu sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Nawasi ya tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, anil birri, dangane da albir, menene albir? Bi ma'ana ka ce menene biyayya, ko ka ce menene nagarta, duk da ka fasara yayi. Wal ithm, sa'an ya tambaye shi menene laifi, menene nagarta, menene laifi. Tambayar nan Nawasi ya ma manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa sallam. Qala, manzon sai ya ba su amsa da cewa albirru, kaga nagarta, husnul khuluq, shine kyawawan ɗabi'u. Kyawawan ɗabi'u shine nagarta. Wal ithm, laifi kuma, ma hakka fi nafsi, shine abin da ke ma kankayi cikin zuciyarka, abin da kake kwan gaba kwan baya a kansa. Zala ce to shine zunubi. Zuciyanka ya kasa natsuwa a kansa, to shine zunubi, inji manzon Allah. Sa'annan wa karihta an yattali alaihi nas, ba ka son mutane su ganka sa'an da kake aikatawa.
Duk abin da kaga zuciyanka bai samu natsawa a kansa ba, kuma ba ka son mutane su ganka sa'an da kake aikata shi, manzo Allah ce shi ne al. Kaga wannan hadisi kai tsaye manzo Allah ya faɗa maka komai a taƙaice. Dama na daga cikin tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an taimake shi, an karfafe shi da me? Da jawami alkalam. Manzon sallallahu alaihi wasallam yana da takaitaccen lafuza wanda ya amfani da su a takaitattu ko takaitattun lafuza, amma wanda suke da faffaɗan ma'ana. Manzon Allah yana cikin abin da aka taimake shi shi annabtarsa. Kalli wannan hadisi, a kana nufin akwai wani abin kirki da bai shiga ba wannan hadisi akan wasu ƴan jimla da bai wuce layi guda ba? Manzon Allah ya tattaro duk komai ya tattara wa wannan layi guda. Menene albir? Zan sai faɗa. Albir shine mai husnul khuluq, kyakkyawan ɗabi'a. Kila ka ce hatta sallah, hatta azumi, hatta zakka, ƙwarai kuwa. Ai husnul khuluq, kyakkyawan ɗabi'a, bi ma'ana duk ɗabi'ar da za ka yi da wani wanda ba kai ba, in kyakkyawa ne, shi ake kira husnul khuluq. To Allah subhanahu wataala shi ne a karon farin da ya kamata ka ɗabi'antu da shi ɗabi'a mai kyau. Ba wata ɗabi'a mai kyau da ka ɗabi'anci Allah da shi kuwa face kiyaye dokokinsa. Na ina zan fahimci wannan, ka kiyaye mai dokokinsa. Kiyaye dokoki kuwa suna da faɗi. Kiyaye dokokin shine bai fi ka gabatar da abubuwan da ya umarce ka ba da kuma nisantan abubuwan da ya hane ka. Su ne kiyaye dokoki. Wayannan biyun kuma ba su a tabbata sai da haƙuri. Haƙuri menene? Haƙuri menene? Kyakkyawan ɗabi'a ne. Hakan ba su a samuwa sai da haƙuri. Don haka shi za ka fara wa wannan ɗabi'a ɗin. Kiyaye dokokin Allah. Na daga cikin kiyaye dokokin Allah shine mai zakkewa abin da ya umurta da kuma nisanta abin da ya hane ka shi ta hanyar yin haƙuri. Sa'an nan kuma haƙuri kashi na uku shine duk wani bala'i da ya same ka kuma sai ka yi haƙuri. Domin wannan mu'amala ce wanda kake wa Allah, don ka san ba wanda ke tura maka wannan bala'in sai shi. Bi ma'ana kamar da ka san kana zama da ɗan uwanka, zai ma ba daidai ba, zai ma abin da zuciyanka baya so. Me ake son ka yi a matsayin ka ne mai kyakkyawan ɗabi'a? Ka yi haƙuri. Ba haka ne ana son ka fara wa Allah subhanahu wataala. Yayin da yake roce ka da abin da ba zuciyanka baya so na daga bala'i, daga masifar rayuwa, abin da kake so ya samu bai samu ba, to ana son ka yi haƙuri, ka kyautata mai zato ga Allah subhanahu wataala. Wannan ɗabi'a ce kyakkyawa, ɗabi'a ce kyakkyawa. Idan ka yi wannan sai ka dawo kuma ɗabi'anka, yaya mu'amalarka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu'amalar da manzon Allah kuma ba komai ba ne face abubuwa ne guda biyu kacal. Shi ne ya kasance duk wayancan mu'amalar da kake wa Allah ɗin nan, ya kasance ba ka yi a salon komai sai a samfarin manzon Allah, sai bisa tsarin manzon Allah ya karanta. Shi ne mu'amalar ka na farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, zuciyanka ya zama a cike yake da son sa fiye da kowa a duniya. Ba abin da kuma manzon Allah ke bin ka bashi da kai wannan. Ka mu'amalanci Allah ta inda manzon Allah ya koyar, sa'an nan zuciyanka ya zama yana ya fifita soyayyar manzo Allah sama da soyayyar kowa a duniya. Ai magana ya gani. Mu'amalar za ka wa manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. In akwai wani na uku, to bai wuce salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawan ta mai salati wannan dole ne. Zuwa ga mu'amalar da sauran halittu.
Wannan ana buƙatar kuma ka yi mu'amala su mu'amala mai kyau. To shine a nan manzo Allah tambaye shi menene albir, menene albir? Sai ya ce husnul khuluq, bi ma'ana hadda bautan Allah gaba ɗaya. Amma za ka ƙara yadda da ni da maganar da malam ya kawo albir, da maganar manzalan da ya kawo da an ce albir ya yi faɗa cewa ai menene a kyakkyawan mu'amala ne. Ka kalli suratul Baqara, ka kalli suratul Baqara. Allah ke cewa mi laysal birra an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriqi wal maghrib walakin al-birra man amana billahi wal malaikati wal amana billahi ko wal malaikati wan nabiyina ko wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil ko wasabirina fil ba'sa wad dharra wa hina al ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Kaga Allah ya ce ba nagarta ba ne kawai sallolin da kuke, a'a, na cikin nagarta bayan salloli imani da Allah, imani da ran lahira, imani da mala'iku, imani da manzanni annabawa, so mu bayar da dukiya sadaka da kyauta a halin kana so gawa ga talakawa, ga marayu, ga ma'abota kusanci, yan uwanka da matan hanyar da guzurinsa ya kare. Sa'an nan da me kuma? Da yin haƙuri yayin bala'i, da kuma yin haƙuri yayin nishaɗi. Allah ya ce masu wannan nagartan gaba ɗaya su ne masu gaskiya a nagartansu, kuma su ne masu tsoron Allah. Kaga an kira nagarta, amma ba kawo maka kai tsaye mu'amala da mutane haka ba, sai an kawo maka mu'amala da wa? Da mahaliccinka kai tsaye subhanahu wa ta'ala. Dun ga kenan, kaga ashe kenan dole ka yi da cewa nagarta manzon sallallahu alaihi wasallam, ashe kenan abin da manzon ke nufi da husnul khuluq, ashe dukkan abubuwan da manzon ke nufi. Suratul Ali Imran sai ya ce da kai aya ce an kira su imani, an kira su yin jihadi, an kira a suratul Ali Imran sai ya kira, sai ya takaita maka kuma nagarta shine ce a halin karatu. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Shi managarta ne. Kaga nan to ana maka maganar mu'amalan ka da mutane, wanda yana ya kawo maganar da can a dogon aya ne suratul Baqara. Ka kina shi nagarta menene? Kyakkyawan ɗabi'a, bi ma'ana ya shafi mu'amalan ka da mahaliccinka da manzon Allah da sauran mutanen duniya gaba ɗaya. Shi ne ake kira albir, shi ne nagarta. Bi ma'ana kenan idan kai wani ɓangaren ba same ka wani ɓangaren ba har yanzu nagarta ka bai cika ba. Kamar da Allah ya kore nagarta a tsayar da sallah kawai da yin imani kawai, a sai ya hada da sauran abubuwa, ce sai ka hada su kafin ya zama nagarta. Ashe kina kai ba idan ka tsaya wasu ɓangaren ba wasu ɓangaren, har yanzu baka zama cikakken nagartacce ba. Shi ne inda manzo ke nufi. Kaga kenan in za yi tafsirin wayannan ayoyin ba bayani ne da yawa, manzo Allah ya dunkule shi a wayannan jumlolin sallallahu alaihi wa. Kaga ya riƙe na wa, ya riƙe na nawasi kuma ya je suratul Baqara, tunda manzo Allah yake cewa nagarta shine wasu na uku, ya je suratul Baqara ya ga inda Allah ya fassara nagarta, ya je suratul Ali Imran ya ga inda Allah ya bayana kan nagarta, sai kuma ya ɗauki cire da mara biyayya bin su sau da kafa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗa masa, sai ya ce wal ithmu ma hakka fi nafsi. Laifi kuma shine abin da ke wa kankari cikin zuci, kana yin sa amma zuciyarka bai natsa da shi, har ya kai ma wa karita an yattala ilayhi, ba ka son a ganka kana yi.
Inda kana cikin yi ka ji tafiyan wani da wanda ka san shi ya san ka, za ka iya bari. Manzala ce to wannan laifi kai tsaye ya baka menene ya maka tarifin laifi a cikin sauƙi. Me yasa manzo Allah ya faɗa maka wannan? Sai manzo Allah ya riga ya sani kai halittanka an gina kana bisa fitra. Fitratan lahi allati fatara an-nas alaiha la tabdila khalqillah, ay la tabdila li dinillah. Manzo sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce ke cewa kullu mauludin yuladu ala al-fitra. Duk wani abin haihuwa a duniya ana haife shi ne a bisa wannan turba, zuciyansa a ciki yake da sanin Allah da kuma cancantan ganin cancantan Allah a bauta masa. To don haka da zaran gangan jikinka na aikata abin da bai dace ba, wannan fitiran nan da ke tare da kai zai dinga nuna ma danja ba daidai ba ne, ba zai baka kwanciyar hankali da zuciya ba za ka samu. Wannan ka'ida ne. Ba wanda ya isa ya ce yana laifi yana jin daidai yake yi, bai isa ba wallahi. Sai da son zuciyarsa ya kai ya san yana yi kangara ya sashi ya ci gaba da yi kawai, amma ba ya samu natsawan cewa yana yi. Shi yasa Abi Abdullahi Muhammad bin Sa'id Raslan a littafin shi La ilaha illallah sai ya kawo daga cikin maganganun da ɗaya daga cikin manyan malamai magabata yake faɗa cewa shi mutum abin halitta ma gaba ɗaya an halicce shi ne a bisa dole zai rayu a duniya a kowane zai bauta masa. Ba yadda zai yi wace ga wani abin halitta a duniya baya jin cewa zai bauta wa wani, ba zai yi. Kowa sai ya ji wannan zuciyarsa, saboda wannan shine fitra. Sai ce sai dai a yi rashin sa'a da ka da wani da kai ka tashi bauta yin bauta din da kake jin tare da kai, sai kai sa'a sai ka fara kana bautawa. Wancan kuma da ya rashin sa'a da ya tashi sai ya tashi na bautawa wani Allah, amma dole dai bautar sai yayi, don zuciyar na faɗa mishi cewa shi bawa ne, dole sai ya bauta. Amma ta yiwu kila an samu damuwa ne ta iyaye, kamar da manzon sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sai dai iyaye su canza shi ko yanayi ya canza shi. In ba haka ba, ka'ida ne ba wanda zai zama ya ce baya bautan kowa. Ai ko su turawa masu tunanin falsafa ai suna bautawa zuciyarsu ne. Suna da Allahnsu shine babin bautansu, menen zuciyarsu. Don haka kenan wajibi ne ka ji wannan. Da wannan ne manzon ya ce maka ma hakka fi nafsi, abin da ke ma kankai a zuci to laifi, domin fitiranka an tura shi daga samun natsuwa ne a bisa ƙarƙashin biyayya. Zuciyanka na samun sara menene salama ne, ranka na samun raha ne ta hanyar biyayya ga Allah. Ala bi zikrillahi tadma'innul qulub. Zuciya na samu natsawa ne da ambaton Allah. Majtama alqawm fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazala alaihim sakina. Azzikir ka'ida ne wannan. To shi yasa nan manzo sai ya ce maka ma hakka fi nafsi, abin da ke wa kankai a zuciya ta ce wa karita ya tsala ilayhi nas, ba ka son a kanka sai kai kwanto kawai ga kafin aikata, ko kana yi babu kowa za ka yi, in wani na zuwa ka fasa ko ka daina. Shi na abin da Bahaushe ke cewa ko gyara ya sani ko ki fata ma. Kaga wannan hadisi ne, fasarin wannan hadisi ne kawai. Kowa gyara ya sani kuma ba ta ya sani, ma'ana zuciyarka zai faɗa maka wannan fitrar za ta faɗa maka cewa wannan abin ba daidai. Ina fata muna fahimci wannan. Da wannan ne Allah zai kama kafiran tashin alkiyama da kin bauta masa. In ba haka ba, ai sai a ce Allah ya musu rashin adalci. Tunda ya ce Da wanda ya biyayyan da wanda ma ya bata duka, wane ne yayi wannan? Yace shi ne. Shi ne ke shirya da wanda ya ga dama, sa'an da yake batar da wanda ya ga dama. To duka karatun na ƙarƙashin irin wannan karatun. Bi ma'ana, wanda aka batar da shi a bisa mashiyar Allah, ba wai ya so ya shiri wani Allah ya batar da shi. A'a, Allah ya saka mashi wata na'ura a tare da shi a halittarsa mai faɗa masa abu kaza daidai na, abu kaza ba daidai ba. Sa'an da ya turo mashi manzo, manzon ya faɗa masa abu kaza nan daidai, abu kaza ba daidai ba. Sa'an nan wannan na'urar kuma tana aiki, amma sai ya zaɓi son zuciyarsa. To da yake ilimin Allah ya riga ya aiki da rayuwar ɗan adam a cikin ilimin gaibi na Allah a kanka ko a kansa, ya san shi ba zai zaɓi gaskiya ba, zai son zuciya. Da wannan sai tun lokacin ma rubuta ta cikin wuta. Ba wai Allah ba ne ya kai shi wuta a bisa ƙarfin tsiya. Don haka kenan wajibi ne sai ka ɗauki wannan hadisi manzo Allah sai ka saka shi a fifi a tire. In ma baka da ilimin abu, baka da ilimin aiki, idan kana aikata shi ka zuciyanka na maka banga bakon baya, to ka daina, ba daidai ba ne, ba addini ba ne. In kuma kai wasa ka dage a son zuciya, to kuma za maka finisha kuma kenan. Sai a me? Sai a saka maka soyayyen zuciyanka akan wannan laifin, wannan ƙaiƙayin da kake ji ya kasance babu shi. Domin shi ƙaiƙayin zuci yayin aikata laifi ba ana maka zuciya ne na mumuni, ba kowane zuciya ba. Zuciya na mumuni shi ke da wannan sifa. In kai mumuni ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza sarratuka hasanatuka wa sa'atka sayyi'atuka wa anta mu'min. Yace duk lokacin ne idan ka yi aikin kirki kana jin farin ciki, kana jin annashuwa, in ka aikata ba daidai ba daga baya sai ka ji bacin rai. Zaka ce wannan alama ce kan cewa kai mumuni. Kenan kana aikata laifi ba ka jin komai a zuciya na damuwa, to ana ji ma tsoro kai ba mumuni, kai ba mumuni. Don haka wannan ƙaiƙayi na zuci a'a ba ga kowa ba ne, ga mumuni. Wanda ya riga ya ɗauki son zuciyarsa, to ko da ya so ya dawo ya gyara ba lalle ba ne ba ce. Muna zalamu mimman zikira bi ayati rabbi thumma a'rada anha fa nasiya ma qaddamat yada inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra wa in tad'uhum ila al-huda falan yahtadi idan abada. Haka Allah yana cikin suratul. In ka bi son zuciyarka a karon fari, kana fahimtar gaskiya, ka ki dawo ka bi gaskiyan, ka bi son zuciya, to za ka yi laifin da ko ka so ka dawo ka gyara ba za ka samu iko. Shi na abin da ke cewa wa man yash an zikrir Rahman nuqayyid lahu shaytana fa huwa lahu qarin. Haka Allah ya ce wa man yash an zikrir Rahman, duk mutumin da ya zaɓi ya rayu ba daga cikin tsarin Allah mai rahama ba, Allah ya ce kuma yana sani amma ya bauɗe don son zuciya, yana rayuwa ba da salon tsarin da manzo Allah ya faɗa ba a ƙarƙashin menene umarnin Allah ba. Allah ya ce nuqayyid lahu shaytan, to za mu ɗauki wani shaidani mu haɗa su da shi, wa huwa lahu qarin, ya kasance shaidanin duk inda yake shaidanin na tare da shi. Shi ne zai sai ya ce binan shi kai aikata kaza tukun ka aikata, bar kaza ka bari. Wanda aka wa wannan da shaidan, kai ka sa akwai abin kirki da zai yi a rayuwa kuma kaga an gama da shi.
An gama da kai. Don haka kenan wajibi ne ka yi ƙoƙarin bin gaskiya sa'ilin da kake fahimtar. In ka ƙi bi, ka yi son zuciya, to za ka yi ma wannan miza ɗin nan na hadisi manzo Allah ɗin nan wanda zai zama maka linzami ɗin nan, wallahi za ka rasa shi. Kaga kana aikata laifi kana jin daɗi. Kai hasali ma ka aikata fajirci ba wanda ya sani, ka zo cikin majalisa kana ba da labari. Kaga batun maganar samu da zuciya kaga babu kenan. Ba ma kaya gaban mutane ba ne balle ka samu da kayi ka gama ma ba kowa a wurin. Amma saboda fitsara, shedan ya riga ya ma fitsari a ka, an riga haɗa ka da shedani. Za ka zo ka tara yan majalisu kana labarta musu wannan fitsarin shi. Kaga akwai tunanin tuba gare ka kuma kenan. Na kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Zuciyan ta riga ta yi tsatsa. Tsatsa ya mamaye zuciyan kuma ta hanyar son zuciya. Don haka wannan ka samu wannan ba ta rama ce ba. A ce kana cikin wa'anda Allah ya wa zuciyan su idan suna yi laifi zuciyan suna yana masu kankayi, wannan ba alheri. Alama ce ta cewa kai mumuni ne ba. To ana kai ka ce ka rasa wannan mumunancin. Ya zama ba ka jin wannan zuciyar za ta mace gaba ɗaya. Za ka yan uwa musulmai, wannan shine ka'ida. Yayin da kake fahimtar gaskiya to kai ƙoƙarin bi kawai. Ko ba komai a barka da wannan zuciya din wanda take ja maka linzami. Kana aikata laifi a gaban ka na aikata laifuka, zuciyar na faɗa maka fa, wane ba fa daidai kake yi ba, wane ba ka kyauta ba ba, wane ka fa duba fa. Ka da wannan zuciyan wallahi ka gode wa Allah. Zuciyar na faɗa maka abin da kake babu kyau, wallahi ka gode wa Allah. Mumunanci in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tattara wayannan duk abubuwan, sai ya ba su, ya ba da amsa, ya ba wa Sam'ani amsa irin wayannan ɗan jimloli din. Biyayya nagarta gaba ɗaya shine kyakkyawan mu'amala kawai. Mu'amalarka da Allah, mu'amalarka da manzon Allah, mu'amalarka da sauran halittu. Laifi shine zuciya yi kankayi akan aikata wannan laifin. Ba ka son a san kana yi. An shi nan faɗa maka wannan ba shi ka yi, wannan kuma shi kuma ka nisance shi. Idan ka yi haka, to ko shakka babu sai ka shiga cikin mutanen da suke managartattun bayi, wayanda zikiri da ambaton Allah yakan saka musu natsuwa. Domin ko da mumuni ne, an ce mumuni ba ana nufin baya laifi ba. Mumuni na laifi, mumuni na keta iyaka, na aikata aikin sabo, na aikata aiki ba daidai ba, amma alkhairinsa, biyayyansa ga Allah ya rinjaye laifukansa. Wannan shi ake kira mumuni. Biyayyansa ga Allah ya rinjaye rashin daidai ga Allah ya rinjaye rashin daidai. Da wannan sai ka zama mumuni. Don haka na yan uwa musulmai, Allah ba mu ikon bin gaskiya sa'an da muke fahimce ta karon fari. Allah ke cewa sun suratul an'am, haka muke karkatar da zukatansu. Kaman ka tambayi Allah me dalili, sai ce kama lam yu'minu bihi awwal marra wa nadarahum fi tughyanihim ya. Allah ya ce muna kautar da zuciyarsu ne daga barin gaskiya, saboda sun fahimci gaskiya karon fari sun ki imani. Don haka sun kautar da zuciya. Ga tana aikata sharri ba ta jin kawai, ba ta jin ta yi laifi, ba ta jin ta yi laifi. Allah ya ce wa nazarahum fi tughyanihim ya'mahun. Mu ƙyale su cikin shishigin su da ƙetare iyakansu, suna masu kai komo na ɗimo na wannan laifin ba tare da san cewa halaka suke saka kansu. Wannan duka narkon azaba tun a duniya kenan ga mai bin mai Mai bin son zuciya kin gaskiya yana sane. Duka wannan ƙara nuna maka mahimmancin zuciya mai nuna wa mai ita danja yayin aikata laifi. Ko ba komai, kaga ko da baka samu wanda ya ce maka wani ka ji tsoron Allah ba, ga zuciyarka na faɗa maka ka ji tsoron Allah. Me yafi wannan? Kai ɗayan ka ba kowa, amma zuciyarka na faɗa maka ba daidai ba ne. Wani lokaci ya hararo maka, yanzu fa Allah fa na kallon ka. Yanzu fa, eh, ba mai kallon ka, amma Allah fa na kallon ka. Allah fa na kallon ka. Nawa nawa ne mutane da suke wannan tunanin kuma su za su fasa aikin laifin? Allah fa na kallon ka. Allah fa na kallon ka. Masu rekodin fa na nan, mala'iku fa na nan, raqibu tatun na nan fa suna rubutawa. Don haka kenan duka wayannan zai kana ta ƙoƙarin kawo irin wayannan ayoyin a zuciyanka. Na inna alaikum lahafizun kiraman katibin ya'lamuna zuwa zaka kenan wannan dai duka shine abin da wannan hadisi yau ƙoƙarin faɗa mana, kuma daidai nan namu matsaya da faɗa daidai ba mu lada na kuskure wannan hadisi na gadon Allah ya